Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai girma jagora ya masa kafa ungu kuma ya kasa ganewa, mu ko mun gane, muka ga ya kamata mu ba shi shawara ya dawo jam'iyyar APC.
Wannan harkar kabarin bature ne na ciki, shi ya san me yake ji. Sun wofantar da al'umma.
Duk mutum mai hankali ba za ka kwatanta gwamnatin Ganduje ka zo ka haɗa ta da gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Abin da kuka ɗauko ba muna ƙalubalantarsa ba ne, amma sai ku je ku yi magana ta ya za a yi a magance waɗanda suke jam'iyyar APC antifati.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Fadar shugaban ƙasa ta ce yanzu haka Najeriya na ci gaba da ɗaukar saiti ƙarƙashin jagorancin shugaba Asiwaju Bola Tinubu. Hadimin shugaban kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana hakan cikin sanarwar da ya fitar a matsayin martani ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, inda Atikun a wannan Litinin ya bayyana cewa tsawon sama da shekaru 2 da Asiwaju Bola Tinubu ya yi, babu abin da Najeriya ke ƙara fuskanta face koma baya. A don haka, a cewar Atiku, ba za su zuba idanu a kai ƙasar nan ga mahallaka ba. Atiku ya ƙara da cewa a yanzu haka talauci da kuma yunwa na ci gaba da damun wasu sassan ƙasar nan, la'akari da rahotannin da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ke fitarwa. A don haka ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta gyatta sahunta wajen ƙirƙiro da dabarun da za su dawo da tattalin arziki cikin hayyacinsa. Sai dai kuma cikin martanin fadar shugaban ƙasa ta ce da alama Alhaji Atiku Abubakar bai fahimci yadda ƙasar ke tafiya ba, domin kuwa a yanzu tattalin arziki na ci gaba da farfadowa sakamakon matakai da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke ɗauka. A cewar Bayo Onanuga, mafi yawan matsalar da ke damun Najeriya a yanzu gwamnatin APC ta gaje ta ne daga mulkin PDP da ta shafe tsawon shekaru 16 tana yi a ƙasar. A don haka, a cewar Onanuga, bai kamata Atikun ya yi waɗancan kalamai ba, tun da dai ƙarƙashin jagorancin su lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa aka haifar wada ƙasar matsaloli, kuma yana kallo babu wata rawa da ya taka. Fadar shugaban ƙasar ta ci gaba da faɗin hatta yadda jihohin ƙasar nan ke walwala ya nuna ƙarara tattalin arziki na ci gaba da bunƙasa, musamman wajen biyan albashi da kuma gudanar da ayyukan raya ƙasa, wanda kuma suna yi ne da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke tura musu. A don haka Atiku ba shi da bakin yi wa wani gori, illa dai ci gaba da haka allura ka iya tono garma. Wala'alla irin wancan ƙoƙari da mabiya APC ke cewa shugaban ƙasa na yi ne ya sanya hatta a wannan rana fadar shugaban ke ƙara bugan ƙirji tare da faɗin nan ba da jimawa ba kayayyakin masarufi za su ƙara karyowa ƙasa. Cikin wata ganawa da gidan talabijin na Channels, mataimaki na musamman kan harkokin tattalin arziki Tope Fasuwa ya ce yadda tattalin arziki ke ci gaba da haɓaka a yanzu ya nuna ƙarara farashin kayayyakin zai ci gaba da faɗuwa. Ko da dai waccan saukar kayayyaki wasu na cewa da sauran tsalle, musamman da 'yan hamayya ke ganin ana zuwa da tsarukan ne domin dai share fagen kakar zaɓen 2027. Kuma dai yaya ne, Bahaushe na cewa lokaci alkali, kuma gabaninsa ne za mu dawo siyasar Kano da ake ganin tana ci gaba da ɗaukar hankali, musamman batun korar wasu jigajigan jam'iyyar NNPP da shugabanta Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa yayi a baya-bayan nan. Wannan dai ta sanya wasu mabiya jam'iyyar APC na cewa ya kamata gwamnan Kano ya yi karatun ta nutsu wajen kome zuwa APC, tun da dai a cewar Honorable Umar Ubala Producer JN ta bayyana karara ana yi wa tsarin kafar ungulu.
Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, cikakkiyar shawara ya dawo jam'iyyar APC, saboda mai girma jagora ya masa kafa ungu kuma ya kasa ganewa, mu ko mun gane, Kuma matsayin mu na masoyansa wanda muka yana aiki na alkhairi, muka ga ya kamata mu ba shi shawara ya dawo jam'iyyar APC, domin me jam'iyyar nan kullum kora masa mutane take, kuma shine da matsala. Yau ba Ƙofa, yau ba Alima Ɗaki, yau ba Kawu Sumaila, yau ba Kabila Asaririn, yau ba Babba Buci Jarumi, duka babu wayannan mutanen. Kuma wasu ma ke ƙoƙarin kora daga kayi laifi kan gani a ce an kore ka. To da zai zaɓen duk mutanen da aka ci zaɓe da su 2023 ƙoƙarin kora su haki.
Amma shi yana ganin ai yana bin tafarkin shi jagoran nasu kan.
To ai tsarin Kwankwaso ya lalace. Yau a ce jam'iyya ba ka da yancin kanka, kana dan jam'iyya ko kana mai mukami a jam'iyya, kullum a tsorace kake, kullum ya dai ka bi umarni, ba za ka yi abin kanka ba. Saboda haka muna kira ga Abba ya dawo jam'iyyar APC, a nan zai ci zaɓe. Mu tuni mun riga malam masallaci mun tafiya mu.
Kuna tsoron ku jam'iyyar ku ta zaɓe ne shi sa kuke so shi gwamnan ya dawo?
A'a, muna son jam'iyyar ba ta ci zaɓe ko da shi ko babu jam'iyyar ci zaɓe, amma mu muna ganin inda ya ɗauko wannan ayyukan ito ya ƙarasa ayyukansa, ya gama lokutansa shekara 8, in ya so Gawuna ya sanata, Barau Jibrin ya koma sanatansa, in ya gama Gawuna ya dawo ya zama gwamna shekara 8, Barau sannan ya zama gwamna shekara 8.
Kar ko wani ya ce ko kana shinshino gwamnan ne.
A'a, ni ba wani shinshinowa, ni ra'ayin kai da nake da shi kuma da shawara. Da Kwankwason da muke so, to Kwankwaso yanzu ya nace wata ƙaramar jam'iyya, ya ki dawa ya nemo Abba makoma, kullum ku sai ku kore 'ya'yan jam'iyya. Ka taɓa ganin wanda take kore 'ya'yanta?
To amma Honorable Umar Ubala Producer Jayan na wancan kira ne lokacin da aka biyar setuwari mun ga doke mamakin waɗanda idanun suke rufewa wajen ƙalubalantar gwamnatin Kano.
Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, muna gode ma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, muna kuma gode wa kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, muna gode wa gwamnan 'yan midiya na jihar Kano SSA Honorable Alhajiji na Goda. Waɗannan mutane sun cika zakaran gwajin dafi, waɗannan mutane sun taimaki Kano da al'ummar jihar Kano, kuma dole mu ci gaba da gaya wa 'yan adawa na jihar Kano ku ji tsoron Allah, musamman irin su wannan Sani Tangadala, musamman irin su Yakubu Ɗangawan Jingau. Alhaji ni na sani al'ummar jihar Kano sun sani, domin duk mutum mai hankali ba za ka kwatanta gwamnatin Ganduje ka zo ka haɗa ta da gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Shikenan yau a rayuwa sai a zo a ɗau ɗan abin da bai taka kara ya karya ba a baka ka zo ka dinga faɗan a jihar Kano. To muna so mu gaya muku da babban murya, duk mutumin da ya taɓa tsarin Abba da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan ya shirya mun shirya, ba yadda za a yi mu zuba ido mutane su zo su dinga shiftin gizo saboda ɗan abin da za a ba su sa a jihunsu. Ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Yau Abba ya cika zakaran gwajin dafi, yau Abba ya zama farin wata shakallo, yau Abba ya zama ɗaya tamkar da dubu, yau Abba duk abin da ka sani a jihar Kano yau mai girma gwamnan jihar Kano ya haɗe. Yanzu ko satin da ya wuce mai girma gwamna ya ba da approval na a tabbatar wa da ƙananan hukumomi hakkinsu. An kai majalisa, ko majalisa yau ta stamp, gobe za a saka wa ƙananan hukumomi hakkinsu. Gwamnoni sun kasa yin wannan abu, amma Abba saboda ya yarda da mutunci da mutuntaka, ya ji ya gani ya gamsu a mayarwa da ƙananan hukumomi hakkinsu. Alhaji tun da aka kafa dimokuraɗiyya dole ka yaba wa mai girma gwamna, dole ka yaba wa Injiniya Abba Kabiru, dole ka yaba wa duk wani mataimaki na cikin wannan gwamnatin, domin ka ji ka gamsu ka yarda ana kyautata wa al'ummar jihar Kano.
Batun na Kabiru Setuwari mun gado na zaman guda da na Ibrahim Amas Flyover da shi ma ke ganin baikin waɗanda ke zama ciki mai manta kyautar jiya a sha'anin siyasar Kano.
Na ji duk irin su da Kawu Sumaila kai, wannan ba adalci ba ne. Ai Madugu ya wuce tunaninka, kai bai ka isa ya gaya mana haka ba. Har zaɓe ka ci an ƙwace, kai yanzu ko kowa ce da tafi Kawu Sumaila ya kamata ka tafi. Sannan na da kan ƙofa, kai kuma mun fuskanci duk abin da kake nufi, so kake ka sai da Kwankwasiya a baka minista. Budurci yin abin yi ne a constitution din ƙasa, haramun ne mutum ya maka abin kirki ka saka mai da sharri, wannan ba adalci ba ne. Ina matasan jihar Kano, to mu ƙara gwamna biyayya da da'a da tarbiyya, domin masu ciwon hassada sun taso da al'amuransu. Saboda haka gwamna wallahi sai ta Allah. Idan ma local gaman ma menene, ai daman mai girma gwamna ne yayi doka ba kai ba, sai da haka ya ce zai ba su haƙoƙinsu, domin shi ci gaban jihar Kano da nasarar jihar Kano ce a gabansa. Sannan duk wanda ya ga zai iya faɗa wani abu, wallahi ina nan na fito. Sai da haka wanda ya ga gwamna magana sai na mayan mai, wanda ya ga Madugu magana sai na mayan mai, wanda ya ga Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya magana sai na mayan mai. Sannan Nan duk wanda ya gaya shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya adalci magana, shugaban fati Hashim Dungura, ka kore shi kowaye. Allah ya ka ji kan wani rabul Alibala. Wannan rashi da muka yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, wannan ya taɓa mun zuciyata. Sannan ina kira ga matasan ƙaramar hukumar Kumbotso a ƙara haƙuri da ɗaukar darasi a dukkan al'amuran rayuwa. Sannan 'yan Kwankwasiya na Kumbotso, ina ƙara jinjina mana, ina ƙara yaba mana, kuma sannan ina mana ta'aziyya. Sannan ina wa dattijan arziki Ale Jafar Mariri alhinin wannan rashi da muka yi. Allah jikan wani rabul Alibala, Allah ya sa can tafi nan.
Sai dai kuma duk da wannan yabo da Ibrahim Hamas Flyover ke yi wa tsarin gwamnatin Kano, bai hana mabiya jam'iyyar APC irin su Dr. Umar Jalo zuwa da jefa ƙalubale ba, musamman kan sha'anin ayyukan raya ƙasa da ya ce har yanzu sun gaza gani daga gwamnatin Kwankwasiya.
Yau in ka kalli 'yan Kwankwasiya, wannan harkar kamar yadda muka saba faɗa, kabarin bature ne na ciki shi ya san me yake ji. Sun wofantar da al'umma, sai dai ka ji yau an ce ana zargin wancan da biliyan kaza, yau ana zargin wancan, amma yau ba za ka duba aikin 10 biliyan. Na daɗe ina tura wannan ƙalubale a cikin gwamnati, in akwai wanda zai zo nuna min aikin 10 biliyan, wannan gaba ba zan sake ta ba, su zo su nuna. Na yi alkawari zan sassauta adawa akan wannan harkar. Yau abubuwan takaici, babu ruwan sha. Makarantun jihar Kano, Alhaji, in ka duba ilimi tun daga tushe ake bada shi primary, amma ka je ka ga hatta malaman primary school neman taimako suke, hatta ɗaliban babu bencina da za su zauna, babu good conducive atmosphere da za a ba su ilimin. Yau ga magana faɗan daba malam, ga magana kwacen waya, wannan duk shi za ku tsaya ku yi magani a garin nan. Za ku ringa wani raba jarin 50,000, 30,000. Yanzu a wannan marar da muke ciki miliyan 1 ma na jari ne. Ka zo ka ba mace 50,000 ko 10,000, kana tunanin wai ka ba ta jari. Ku taimaki al'umma yanda za su zo su riƙe kansu, su zauna da ƙafafunsu. Wallahi ka koya ma mutum yanda ake kama kifi ya fi ka ɗau kifin ka bashi.
Batun na Umar Jalo za a iya cewa bai zo da mamaki ba, la'akari da wasu kalaman yabo da dattijo Sani Garka Dan Batta ya shigo da su ga wasu jagororin jam'iyyar APC.
In yabawa wato masu taimakon 'yan jam'iyya a Santoriya ta Arewa mutum uku da masu taimaka musu, a Santoriya ta Kudu mutum uku da masu taimaka musu. A Santoriya ta Kudu na ɗaya mai girma Kawu Sumaila, na biyu mai girma Kabiru Alasarin, na uku Alasan Ado Doguwa da masu taimaka musu na Santoriya ta Kudu. Sai Santoriya ta Arewa, na ɗaya mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Na biyu Abba Bichi yaro da gari, abokin tafiyar manya. Na uku Hamisu Ibrahim Cidari da masu taimaka musu a Santoriya ta Arewa. Wa'annan yara guda shida kun cika gwarzo, duk abin da jama'a ku suke nema kun musu, ba abin da ba ku musu ba. Ayyuka a ƙasa kowace mazaɓa sai an samu aikin. Sannan bayan haka empowerment tun daga kan rabon motoci zuwa rabon babura zuwa rabon kekunan ɗinki zuwa rabon injin ban ruwa da injin markaɗe da shanu na aiki da jari, ba abin da ba ku yi ba. Saboda haka ine muku godiya, Allah saka muku da alkhairi. Saboda wannan Santoriya ta Kudu ranar zaɓe 2027 kafin ƙarfe 11 kun kawo ta. Saboda haka mu ma Santoriya ta Arewa kafin 11 mun kawo, an ci zaɓe. Saboda haka wa'annan yara Allah muku albarka. Kowa same ku ya samu, kowa ya rasa ku ya yi rahi a Santoriya ta Kudu da Santoriya ta Arewa. Sannan a Santoriya ta Tsakiya ma muna da irin su Musa Iliyasu Kwankwaso, Sa'ata Minista, su mai girma Jan Zakara mai tohe a kulki, Baffa Babba Dan Agundi.
Dattijo Sani Garka Dan Batta kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da wata ƙungiyar sasanci da tuntuɓa ta ɓulla a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke kai ziyara domin dai ɗinke duk wata baraka alabashi ya zamar musu shimfiɗar kaiwa ga gaci a zaɓen 2027. Sai da kuma tun ba je ko ina ba wancan yunƙuri ya fara haɗuwa da tsitsige, domin kuwa badakkarin APC ɗan na Audu gidan shanu ya shigo da faɗin sallah daga liman take ɓaci. A don haka Wancan kwamiti kamata ya yi ya koma gida domin gyatta barakar antifati a ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Na yi mamaki da jin ɓullar wata ƙungiya a ƙaramar hukumar Kumbotso wadda ta kai wa shugaban kokasa na ƙaramar hukumar Kumbotso ziyara, Alhaji Sule Unguwar Rimi. Yadda za a yi jagororin jam'iyyar APC su fito su haɗe kawunan su a ƙaramar hukumar Kumbotso, amma kuma kai so abin da ya kamata ku yi da wannan ziyarar taku, abin da kuka ɗauko ba muna ƙalubalantarsa ba ne, amma so samu gudun ku fita dargi sai ku je ku yi magana ta ya za a yi a zo a magance waɗanda suke jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso Antifati suka jagoranci Antifati zaɓen da ya shuɗe na 2023. Domin ayoyin tambayar da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso suke jefa muku da mu 'yan gwagwarmaya, sai muke ganin buƙata ce da shi jagoran Antifati na ƙaramar hukumar Kumbotso 2027 buƙatar da ta fita kowane ɗan takara. To abin da muke gani, idan wannan zarge-zargen namu ya tabbata, ya za a yi wanda shi ya yaƙa iyanan da shi da mutanensa da magoya bayansa, yau mu kaddara shi jagoran Antifati ya samu dama zaɓen da zamu shiga na shekarar 2027, wancan bawan Allah muna ganin shi ba zai fito ya rama wa kura a niyyarta ba sakamakon antifatin da jagoran antifati ya jagoranta a ƙaramar hukumar Kumbotso. To shawarar da muke so mu baku, wallahi wannan ƙungiyar taku daga shi ƙofar gidan shugaban kokasa na ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Sule Unguwar Rimi, ƙungiyar nan taku ko na Ibawa 'yan lemo ba za ta wuce ba. Kuma a wannan gabar muke kiran da shi jagora wanda ya yi shura da fitowa kafafen yaɗa labarai tun lokacin da antifatin nan ya tabbata, ya fito yake ta wayarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso kai, ya kamata a fito a yaƙi da irin waɗannan mutanen. Alhaji Musa Sale ɗan Zaria, shugaban duk wani mai magana a kafafen yaɗa labarai a ƙaramar hukumar Kumbotso ciki haddani, kuma mune mai kyakkyawan zaton duk abin da ya fito iyayi a baya iyayin wannan abin lillahi billahi, to ga aiki nan ya same shi. Aikin al'umma a ƙaramar hukumar Kumbotso, aikin mutane 'yan gwagwarmaya 'yan jam'iyya a ƙaramar hukumar Kumbotso, ya kamata mu ji ɗuriyar sai ya fito ya wayewa da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso kai da ita wannan ƙungiyar. Idan aka yi haka to sadakata.
To amma ɗan na Audu gidan shanu na cewa akwai sauran tsalle a APC Kumbotso ne a gabar da shugaban ƙungiyar Abba Dingayi ta jihar Kano kuma hadimi na musamman ga algon Hajiya Sa'a, wato ɗan Miji Suya Gora, na cewa tuni nasu shirin yayi nisa la'akari da yadda wasu shugabannin ƙananan hukumomi ke tallafar rayuwar al'umma.
Muna godiya ga mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Garin Malam, Barista Aminu Salisu Karawa, bisa abubuwa na raya ƙasa da yake saukowa a lokal gamman ɗin Garin Malam da ma wasu yankunan gabaki ɗaya na jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, da mai girma jagora Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Irin su Barista Aminu Salisu Karawa fa su ne 'yan halak, 'yan amana wanda suka zo su taimaki tsarin Kwankwasiya, su taimaki al'ummar jihar Kano, su taimaki al'ummar lokal gamman ɗin Garin Malam. Abubuwan da yake kawo na raya ƙasa da ci gaba a lokal gamman ɗin Garin Malam. Kaf ciyaman na jihar Kano, idan ka ɗauko Hajiya Sa'a matar soja, algon ɗin ciyamomi ta jihar Kano, dole fa sai ka ɗauko ɗan Maliki ciyaman ɗin Dawakin Tofa, dole kuma ka ɗauko Barista Aminu Salisu Karawa. A wannan tsarin babu wanda muke shakka, babu wanda muke tsoro. Duk mutumin da ya riƙe amana ta mai girma gwamna da mai girma jagora da al'umma, dole mu zo mu yaba masa kuma mu gode masa. Kuma wannan ƙungiya tamu ta Abba Dinge na jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin ni ciyaman ɗan Majisuya Sport Gora Madobi, za mu ci gaba da operation local government 44, mazaɓa 484. Duk wanda ke taimakon jama'a za mu ga al'ummar jihar Kano.
Yanzu a shekara 2 a ce ƙungiyar nan taku mutum biyu kawai ta gano suna taimako a tsarin Kwankwasiya.
Ai ba mutum biyu na gaya ma ba, na gaya ma akwai ciyaman ɗin Garin Malam Barista Aminu Salisu Karawa, na gaya ma akwai uwa uba algon ɗin ciyamomi matar soja, akwai ciyaman ɗin Dawakin Tofa wato ɗan Maliki. Duk wanda muka je muka binkito za mu ga al'ummar jihar Kano da mai girma gwamna da mai girma jagora. Idan ba mu je gurin wani ba, ba za mu yi hukunci ba, amma in muka je gurin wani muka ga abubuwan da yake, shin ya zo ya tara kuɗi ne ko ya zo taimaki Kwankwasiya ko talauci ne kawo shi tsarin Kwankwasiya, ba za mu yi da wannan tsarin ba. Za mu shiga local government 44 Mozambique, duk wanda ya taimaki jama'a za mu ga mai girma gwamnan jihar Kano.
Su wani taimako suke al'umma wa'annan mutanen da ka faɗa?
Ka shiga local government ɗin Garin Malam, mazaɓa 10, babu wata mazaɓa wadda Barista Aminu Salisu Karawa bai kawo abubuwa na rai ƙasa ba, bai kawo abubuwa na cigaba ba. Idan ka ɗauko algo ɗin ciyamomi a duk Najeriya, babu wanda yake taimakon jama'a kamar Hajiya Sa'a ta soja. Algo ɗin ciyamomi Hajiya Sa'a nan fa ita ce nan ta bada babura 120, ta bada injinan markaɗe 120, ta bada ofa wajen 300 da wani abu, ta bada motoci, ta mun ta ɗauko 'yan akwatu wanda suke tunanin ba su isa ba. Yau aka ɗauko 'yan akwatu su ma aka taimake su. Babura fa ina gama duk shugaban jam'iyya da na NNPP da na PDP, Hajiya ta bai sabon babur. Saboda haka ina son tabbatar da al'ummar jihar Kano, ku zo ku yi koyi da Hajiya Sa'a ta soja, ku yi koyi da Barista Aminu Salisu Karawa, domin sun zo su taimaki jama'a ne, su taimaki al'ummar jihar Kano. Dan Maliki muna gode ma, kuma wannan ciyaman kai ma na Bebeji a wannan gaba muna yaba maka, muna gode maka.
Ba wai iya ɗan Muji Suya Gora kaɗai ke da wannan yabo ba, hatta 'yan siyasa irin su Haruna ɗan baban nan Kibiya. Na sai yaban ya shigo da shi ga shugaban ƙaramar hukumar ta Kibiya.
Irin abubuwan aikace-aikacen alkhairin da kake da wannan nake so in yabawa shugaban ƙaramar hukuma ta Kibiya a Tare. Ba mu yi zaɓen tumun dare ba, mun ajiye ƙwarya a gurbinta, mun zaɓo wa mutanen ƙaramar hukumar Kibiya alkhairi, yana kuma saka musu da alkhairi, domin Awwali Tare ya zama jangwarzo, ya zama shugaba mai adalci, shugaba mai taimakon talakawa wanda yake Taimakon su babu dare babu rana. Ya zama wajibi mu yaba maka, mu gode maka da irin shugabancin da kake gudanarwa a ƙaramar hukumar Kibiya, domin mun tabbatar da jagorancinka da shugabancinka na adalci ne. Kana kyautatawa matasa, kana kyautatawa mata, kana kyautatawa ɗalibai. Duk irin abubuwa na ci gaba idan an zo da shi an baka shawara baka biris da shi, kana taimakawa 'yan jam'iyya, kana taimakon talakawan ƙaramar hukumar Kibiya sako da lungo, mazaɓu 10 da muke da su. Ya zama wajibi mu yaba maka, mu gode maka da irin wannan jajircewa da kake a Waltare. Ci gaba da jajircewa, domin kai abin ka zo da shi na alkhairi kuma kake kyautatawa mutanen ƙaramar hukumar Kibiya. Ya zama wajibi ka zama jangwarzo, ka zama jajirtaccen ciyaman mai haƙuri, mai tausayi a ƙaramar hukumar Kibiya, kuma ba kwankwashe na asali. Ba ma da na sanin zaɓen ka. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi da irin abubuwan alkhairin da kake bujiro da su a ƙaramar hukumar Kibiya. Ya zama wajibi mu sanarwa da Your Excellency Abba Kabiru, gwamnan Kana, mu sanarwa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da irin wannan jajircewa da kake da bada gudunmuwa da kake a ƙaramar hukumar Kibiya. Ya zama wajibi ci gaba da aikin alkhairi, babu dare babu rana. A Walitare muna tare da kai mutuka raba 4 plus insha Allah.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan. Ko da dai a wurin matashi Buhari Hassan Kibiya cewa yake wakilin Rano Kibiya da Bunkure, wato Honorable Kabiru Alasar Rumna ci gaba da sauke musu kabakin alkhairi, musamman wajen raba fitilun sola a wannan yanki.
Bisa samar mana da sololi da sama da guda 450 a faɗin ƙaramar hukumar Kibiya, kuma hakika waɗannan sololi tuni an raba su akwati akwati, mazaɓa mazaɓa, lungu da sako na faɗin ƙaramar hukumar Kibiya, kuma ciki har da makabartu na ƙaramar hukumar Kibiya. Duba da yadda makabartu sukan zama mafaka ta ɓata gari, an sa sololi yanzu inda za ta magance matsalar rashin tsaro da ake kai sace-sace zuwa makabartu. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da tabbacin cewa an samu tsaro a ƙaramar hukumar Kibiya a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Kuma waɗannan sololi an sa su a makarantun Alƙur'ani da gurin da ake majalisai domin samun tabbatar da karatun Alƙur'ani da Islamiyu na faɗin ƙaramar hukumar Kibiya. Don haka muke miƙa jinjinan mu da godiyar mu gare shi da fatan Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Ba wai iya Honorable Buhari Hassan ba, hatta a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam. An jiyo wakilin su Honorable Umar Dattu Kura na ci gaba da rabon na'urar transformer a wani mataki kenan na operation korar duhu a ƙananan hukumomin, har ma hadimin samu Barak Ɗahir ƙauren mata ke cewa an fitar da su kunya.
Kamar yadda ci galabar magance rashin wutar lantarki a wasu daga cikin garuruwan ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam, yanzu haka kuma mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya ƙudurci aniyar kawo ƙarshen kamfar ruwan sha da ke ciwo wasu daga cikin al'ummar ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam tuwo a ƙwarya. Domin ko a yanzu ma al'ummar mazaɓar Dalili, Fegin Ɗanɗa da ke ƙaramar hukumar Kura, mazaɓar Rikadawa da ke ƙaramar hukumar Madobi da kuma mazaɓar Ɗoro Sallau da ke ƙaramar hukumar Garin Malam, dukkaninsu mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya gwangwaje su da bohol bohol mai amfani da hasken rana domin samar musu da ruwan sha da ma amfanin yau da kullum, kasancewarsa ruwan shine jigon rayuwar ɗan adam. Wanda ba wannan ne na farko ba, idan za a iya tunawa mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura a ƙaramar hukumar Kura ya samar da solar borehole mai amfani da hasken rana a mazaɓar Tanawa, sannan ya ƙara zuwa mazaɓar Gundutse ya samar musu da solar borehole, sannan akwai tuƙa-tuƙa da ya samar da shi a ƙofar masallacin Kura. Mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya samar da solar borehole a ƙofar gidan Dagaci da ke mazaɓar Dalili. Idan muka tsallaka ƙaramar hukuma ta Madobi, mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ko anan ya samar da solar borehole a Tsauni da ke mazaɓar Kubaraci, sannan ya samar da tuƙa-tuƙa a mazaɓar Yakun, sannan ya ƙara samar da tuƙa-tuƙa a mazaɓar Gora. Sannan idan muka koma ƙaramar hukumar Garin Malami, girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya samar da solar borehole a Zururu, mazaɓar Makwaro, sannan ya ƙara samar da solar borehole a mazaɓar Dakasoye, mazaɓar Garun Babba. Mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya samar da tuƙa-tuƙa. Duk da ƙoƙarin da yake yi na fatattakar matsalar ruwan sha a faɗin ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam. A ƙarshe al'ummar garin Kura, musamman Giginya Ƙofar Yamma, Kura Local Government, mai girma Honorable Yusuf Umar sun ce a maka godiya sakamakon wannan transformer da aka samar musu.
Honorable Mubarak Ɗahir ƙauren mata kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Madobi. Haka abin yake a wurin matashi Abba ɗan autan Kwankwasiya da ke cewa ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa na ganin alfanun wakilcin barista MD Hassan, musamman da ya samu mataimaka irin su Rabiu DC.
Mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, akwai wasu jajirtattun matasa 'yan kishin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, especially Rabi wanda ya jagoranci kafa ƙungiya ta mai girma Steel Barista a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, sannan da sakataren wannan ƙungiya ta mai girma ɗan majalisar tarayya, ƙungiya mai suna Steel Barista, wato Buhari, sannan da PRO na wannan ƙungiya Sani Ciyaman Dawaki, ciyaman na kasuwar waya ta Dawaki, kuma PRO wannan ƙungiya ta Steel Barista. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, especially shi mai girma wannan ciyaman na wannan ƙungiya ta Steel Barista Rabiu DC, wannan jajircewa da kake a wannan tsari na gidan mai girma dan majalisa Barista Dan Juma Hassan, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Wasu ba sa ce an samar da wannan ƙungiya bane saboda a samu wani abu.
Wannan ƙungiyar sun kafa ta ne don ciyar da ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa gaba. Sun kafa wannan ƙungiya don su taimakawa mai girma dan majalisar tarayya Right Honorable Dan Juma Hassan. Wannan bawan Allah ba shi da lafiya, amma suka kafa kwamiti mai ƙarfin gaskiya, suka zauna suka fitar da wannan ƙungiya ta Steel Barista domin su ga sun tallafa wa wannan bawan Allah. Ya zama wajibi mai girma dan majalisa ka ƙara riƙe wayannan matasan domin masoyanka ne. Sannan al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, zan muku wani albishir a matsayina na ɗan gwagwarmaya garkuwar matasan jihar Kano, Abba ɗan autan Kwankwasiya. Mai girma ɗan majalisa ya ce nan gaba kaɗan zai yi empowerment ɗin da a tarihin jihar Kano ba a taɓa yin sa ba. Mai girma ɗan majalisa, ci gaba da aikin Allah, Allah ya baka lafiya, kuma da yardar Allah sai ka shafa tarihin siyasar Mustapha Bala a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa da izinin Allah.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan daga jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu sallama, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso bisa rashin da suka yi na tsohon shugaban ƙaramar hukumar kuma tsohon ɗan majalisar wakilai kuma kokas na jam'iyyar NNPP, Honorable Ali Bala Sheka, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Haka kuma muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyya ga ma'abocin wannan shiri, wato Iliya Tofa, bisa rasuwar mahaifiyarsa a wannan rana, da fatan Allah ya ji kansu baki ɗaya ya yi musu rahama. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.